Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 20. Ams ne ya shiga driver seat yana mai rufewa. Manyan motoci sosai suke shirin fita da shi, amma ya dakatar da hakan ta hanyar musu nuni da su zauna, baya da buƙata. Kai tsaye Ams ya cilla hancin motar suna nufar gate ɗin farko. Nan suka shiga ratsa gate gate na gidan har suka isa harabar masarautar. Sai da tight security suka tabbatar da motar su AK ya yi nisa sosai, kana suka rufe baya tare da dogarai. Kai tsaye Ams Shisha Bar Kuwait ya nufa. Land Cruiser Prado ɗin da ke biye da motocin security ce ta faka daga gefen kwalta na shiga bar ɗin. Z da ya ga fitan AK ɗin shine ya biyo bayansu. A parking lot na bar ɗin Ams ya faka motar. Ya ɗauki good 10 minutes kafin ya zuro fararen sawayensa zuwa kan tap breeze na harabar wurin. Gaba ɗayansa ya fito yana mai nufar cikin wurin, inda kiɗe-kiɗe ke tashi kai tsaye na yaran manyan ƙasar. Wuri ne keɓantacce da ya kasance ba kowa da kowa ne ke zuwa ba, domin wurin kansa ba kowa ne ya sani ba. Da sauri Mahbub da ke ƙoƙarin fitowa daga wani passage na daban ya koma da baya. Wayarsa ya zaro a aljihun wandon jikinsa. Kai tsaye mahaifinsa Alhussein ya doka ma kira. Ana ɗaga wayar ya furta, "Dada, yanzu na zo wucewa ta Shisha Bar, na ga shigar ɗaya a cikin biyunsu, ko AK ko Z, domin ba mu yi kusa ba, bari na tantance su rungume da budurwa. Daga ta can ban ji mene ake ce mai ba, na ga dai ya koma cikin inda ya fito." AK kuwa ɓangaren da ya kasance na musamman ne ya nufa. Ams da kansa ne ya masa odarin tsadaddun wine. Wani farin Balarabe da ya shigo ne ya matsa zuwa ga AK, ya fara serving nashi drinks. Ɗan ɓata fuska ya yi, yana karɓan drink a wine glass da saurayin ke bashi. A nutse ya fara sipping na wine ɗin, yana jingina da jikin couch ɗin room ɗin. Ɗan rolling idanunsa ya yi, kafin ya fara tafiya zuwa inda pot na shisha yake. Sabon pipe da ke leda ya buɗe ya sa, sannan ya kai bakin shi ya zuƙa. Kafin ya ɗaga kai ya wani feso hayaƙin ta hanci da bakinsa cikin wani ɗan iskan salo. Yana zaune a inda yake har lokacin. Kamar walƙiya, haka ya ga wulgawar motocin Dada Hussein ɗinsu, kuma ya tabbatar ba alkhairi ba ne ya fito da shi. Da ɗan sauri ya fiddo wayarsa. "Jess, maza ki fito da kayan aiki, ga wani Amazon Ties News a bar na Gintika Layut Kuwait." Datse wayar yayi yana sakin wani ɗan iskan smile. Cikin abin da bai wuce mintuna 50 ba, sai ga almurin motar Jesira mai ƙirar Pantigro Cruiser Land, sai Toyota Avalon 2024 ɗin da ke bayanta. Fitowa ta yi cikin shigar baƙar doguwar riga Kuwait abaya, idonta toshe da ɗan baƙin shirt, hannuwanta cikin hand bazan. Ta yi rolling da veil na abayan, sai nose mask ɗin da ke farar fuskarta bayan shirt ɗin da ta sanya. "Let's go," ya faɗi ba tare da ya bari ta yi magana ba. Da hannu ya ma guards ɗin da ke biye da ita da su dakata. A can ɓangaren su Hussein kuma, bayan shigansu wajen suka kira Mahabub ya fito daga maɓoyarsa. Nan suka shiga neman AK wuri-wuri, amma babu shi babu dalilinsa. Cirko-cirko suka yi suna mai da kallon kallo tsakaninsu. Alhussein sai hucin ɓacin rai yake fesarwa. "Ban san abin da ya sa ma na biye maka ba, bayan ina da tabbacin har yanzu akwai burbushin allurar haukar da ta saura a ranka." Ya faɗa yana jefa masa wani irin kallo mai kama da irin gargaɗin nan. "Na rantse da na ga shigowarsa wurin nan, kuma na tabbata yana a cikin park ɗin nan dole, don bai ci a ce ya fita a wurin ba. Kai, rufe min baki sha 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 kafin na ɓarar da kai kan ka amshi hukuncin da zai biyo baya." Ya faɗi yana juyowa da niyyar barin wurin a fusace. Cak ya ja ƙafa ya tsaya, ganin ɗaya a cikin biyun yaran da suke da shegen kamanni na tashin hankali. Abu ɗaya ne yake bambance su ta hanyar voice nasu, sai kuma halayyar su kai tsaye. Wani mugun kallo ya jefa ma Jesira da ke riƙe da kyamara a hannunta, kafin ya buɗe baki cikin hasaluwa sosai ya jefa tambayar, "Waye a nan?" Wani ɗan murmushi ta saki tana waigawa bayanta, tare da furta, "Kacan kamana kai da 'ya'yanka, idan har kai ka gaza gane su, to ni ta ya zan iya gane su?" Wani ɗan ƙyafta mata ido zai ya yi, ita kuma ta saki murmushi tana juyowa da nufin kallon su Dada. Daidai lokacin da Mahabub ya kawo mata wani zazzafan mari, bai kai ga face nata ba, ya ji an damƙi tsintsiyar hannunsa. Farar fatar hannun ya bi da kallo domin yana son tantance ko waye. "Abdulmalik," ya furta kai tsaye, domin haskensa ba irin mai ɗaukar idanun nan bane irin na Zaid, amma idan ba sa guri ɗaya, duk iya lissafinka baka isa tantance da waye kake tare ba.
Sai dai suna a tare ne hasken ɗaya ke rinjayar ɗaya. Tabbas wannan wasan lissafi aka yi, akwai maƙirƙirinsa. Ya faɗi a bayyane na juyawa ga AK ɗin baki ɗayansa. Ƙoƙarin cillar da hannun AK ɗin ya yi, amma sai dai ya gaza. Amma da ke shi ma tantirin kansa ne, gashi soldier. Hakan ya sanya a karo na biyu ya hurgar da hannun AK ɗin. Juyawa ga mahaifinsa ya yi tare da furta, "Wannan tatsuniyar dole ƙirƙirar ta aka yi, don haka je gida Dada." Me? Na tafi kuma na barka kai a nan? Ai ƙwara kai ka je ni na tsaya, da sunanka ya ɓaci, ƙara nawan ya ɓaci, domin kai ne sarki na gobe, Mahabub Al-Hussein Emas. Wani kalan ɗan waro ido Z da Jesira suka yi, suna mai bin ɗan uwan nasu da ido alamar tambaya. Kafaɗa ya ɗaga musu alamar shi ma bai sani ba, kafin ya fara taku. Cikin taku ɗaya biyu a na ukun, Dada ya cafki kafaɗun AK, tare da juyo da shi gaba. Kallon ido cikin ido suka bi juna da shi, kafin AK ya janye kafaɗansa a nutse, yana furta, "Sai dai bana haɗa hanya ko tafiya da masu rufa ido, ko masu face uku, saboda jini na tafashashe ne a tafashe yake, idan irinsu suna kusanta kansu gare ni, wannan tafasar da yake zai iya ƙone su, ya saɓule su, har ma da ƙonewa ƙurmus." Ya faɗi yana yin gaba. Ka iya buga kirket? Lalle wannan ɗan wasa ne da ya fi kowanne ɗan wasa ƙwarewa. Da kyau, shikenan dai, ni ma ina da wani tsari, ni da kai za mu buga ɗan ƙaramin wasa. Karo da karo shi ke kawo babban ɓarna, amma in ka shirya mu je. Sai dai ka sani kafin buga wasan, sai ka fara tabbatar da ingancin ƙasusuwan bayanka masu zame maka rumfa. Dan Abdulmalik Alhassan Emas ba kamar alawa ba ne, da kowanne kare ko doki zai iya lasa ba ne, guguwa ne. Wani irin shegen fito fit Z tare da Jasira suka sake a tare. Hadari malafar duniya, funkasau babban girki, kadangaren bakin tulu, a barka ka ɓata ruwa, a kashe ka ka fasa tulu. Kabewar kan kabari, baƙin cikin mai taushi. Murucin kan dutse kake, baka fito ba sai da ka shirya. Abdulmalik Alhassan Emas. Zai da ya jero masa duka uban kirarin nan, Jesira kuma ta shiga tafa masa. A wani irin mugun fusace Alhussein Dada ya bar gurin, domin ƙwaƙwalwarsa na gab da gama rikicewa ta juyo. Idan ta juye kuma hauka zai musu. Kafin nan kuma dole yana son ganawa da Mo. Time is out. Kawai yake ya faɗi yana barin harabar wurin, yana komawa cikin baɗin. Alhussein and Mo. Wani irin mugun mahaukacin gudu ya sanya aka yi da su. Hakan ya sanya cikin ƙanƙanin lokaci suka isa Emas. A haukace ya fito daga cikin motar. Duk irin yadda kuyangai da securities ke ba shi girma da miƙa gaisuwa baya mako jinsu, duk kuwa da irin yadda yake ƙaunar a bashi girma. So kawai yake ya buɗe ido ya gan shi gaban Moho Jiddo. Da bala'in ƙarfi ya daki door handle glass ɗin shiga part ɗin Moho Jiddo. Tun daga wawa keken falon ta ya shiga kiranta cikin sautu mai amsa amo. Faɗi yake, "Moho! Moho! Moho!" Moho da ke zaune kafa ɗaya kan ɗaya gabanta cike da fruit, ta watso masa idanunta masu bashi tsoro wani sa'in, sai dai yau ba hakan a gabansa. Cikin hayagaga da cire sauti ya shiga furta, "Dole akwai gaskiyar abin da waɗannan tantiran yaran suka sani Moho. Ki faɗa min gaskiya, ki faɗa min gaskiya, dole akwai abin da suka sani, ko kuma sun gano ba ke ce ainihin mahaifiyar Alhassan ba ko?" Wani irin shiru ne ya gitta a wurin na wucin gadi, sakamakon wani irin bahagon marin bayan hannu da Moho ta ɗauke fuskar Alhussein da shi. Ban tabbatar da cewa kai cikakken mahaukaci ba ne sai yau Hussein, ban san har yanzu allurar mahaukata na kan aikinta a kanka ba, sai yau. Tir da mai haihuwar daƙiƙin ɗa'irin Hussein, ka sani wannan ɗin wani shuɗaɗɗen lamari ne wanda yake daidai da kamar gawar da aka haƙa rami aka bisne. Idan ka ga hakan ya bayyana wa duniya, to kuwa tabbas gawar da aka haƙa rami aka bisne a ciki, kabarinta ma za ta yi magana. Ka sani wannan maganar shekaru 75 ake, ko shi uban nasu ba zai taɓa sanin hakan ba, bare zararrun 'ya'yansa. Haihuwar jiya da giya ta gama illata mai rayuwarsu, bare kuma mahaukaciyar kakarsu da kullum take cikin tsananin hauka, wacce a haka mutuwarta za ta riske ta a cikin haukan da ba ranar warkewarsa. Da gaske nake Moho, ke baki ga alamun hakan tattare da yaran ba, kuma da kike cewa haka yau shekarar ki nawa da zuwa dubo jaddan Ashan ɗin? Shi ma ya faɗi cikin haƙiƙanin gaskiya da gaskiyarsa. Wani irin mari Moho ta sake ɗauke fuskar Daja da shi. Shekarun ubanka na ce, shekarun ubanka da ya mutu zuciyarsa a kumbure. Ka sani jaddan Ashan tana ƙarƙashin kulawa na ne, babu mahalukin da ya isa zuwa inda take sai ni, ko da kuwa aljani ne, Duk hatsabibancinsa, duk iya tuggunsa. Matar da take ƙarƙashin ginin malufi wanda kaf masarautar nan idan aka ɗauke ni sai kuwa ita mahaukaciyar sai mataccen ubanku, iyaka mu kaɗai ne muka san da shi. Ko kai ban yarda na nuna maka ba saboda allurar mahaukatanka kan motsawa time to time, don haka I don't care your time to be. Fu ta wuce ta bar shi a wurin da riƙon fuska. Zaune yake yana wani irin fesar da numfashin da ya ji yana barazana wa rayuwarsa. Zufar da ya gama wanke mara jiki na ɗigowa daga saman fuskarsa zuwa tafukan hannuwansa da suke a buɗe. Nigerian, Kano. A fusaci Sarki Suraj Sunusi Shirem ya shiga ɗakin Fulani. Fulani da ke kishingiɗe kan Royal Chair idanunta lumshe tana sauraron karatun Alƙur'ani na Afif Muhammad Taj. Ta buɗe idonta tana sauƙewa akan mijinta. Cikin tsantsar fushi da zallar fusatashin da yake yayi, ya furta, "Lallai ina son a shirya miƙa Zaujati Almalik zuwa ƙasar mijinta a gobe-goben nan, tunda na fuskanci baya da sauran mutunci da kunya a idanunsa, har ni zai dubi tsabar idona ya ce ni me zai hana na haɗa ta a cikin nawa matan ta zama cikon ta huɗu? Ba zai gane babban gatan da na masa a yanzu ba sai zuwa gaba." Wani ƙasaitaccen murmushi Fulani ta sake tana gyara zamanta cikin dattako ta furta, "Ni yanzu meye nawa? Kai da Abdulmalik kuma ai ba a shiga tsakanin faɗanku, wanda ya shiga kunya yake ji. Kar ka damu, ni ma na matsu gaskiyar ta bayyana. Umarninka abin cikawa na ne. Insha Allahu Maryama gobe a ƙasar kusa da garin mahaifiyarta za ta kwana." Wani kallon ki dai iya bakin ki ya jefa mata, yana fita a room ɗin baki ɗaya. Kwance ta koma tana mai da idonta ta kulle. Kewa da ƙaunar ‘yarta na neman fasa mata ƙirji. Tabbas so take ‘yar nata ita ma ta huta haka nan, ta samu cikakken ‘yanci. Ita ta gaji da ganin ‘yan jikokinta kowa daban-daban ba a nutse ba. So take komai yayi ya gama bayyana kansa. So take ƙaddarar da ta ratsa tsakani ta zo ta gyara tsakanin ramin kura da na damisar haka nan. Gwani wajen iya farauta ya farauci kansa, duk kuwa da cewar gwanan cewa a yaƙi ba ita ce nasarar yaƙi ba. Gaskiyar mutum a ko'ina ita ce nasararsa, ita ce jarinsa. Solve the problem very soon, insha Allah. Ta furta tana jin nauyin da ƙirjinta ya mata na ɗan raguwa kaɗan. Don a daren ita da kanta ta shiga har ɓangaren da Mira take. Wasu irin abubuwa ta bata har da na wanka da na turara jiki. Abubuwa dai kala da kala. Haka ta ringa bata tare da kwana da Mira ɗin, wacce ta ce ma gobe za a miƙa ta ƙasar mijinta. Ni dai da ido kawai nake binta, domin zuwa yanzu komai ya zama ba daidai ba a gare ni. Daga nan sai nan sai can. Ya na iya, dole zan bi yadda alƙalamin ƙaddara ta yake rubuta min daki-daki har zuwa matakin da yake son kai ni. Washe gari, tun misalin 10 safiyar ranar da ya yi daidai da Talata, kwana 3 kenan da ɗaura min aure. Da zuwa yanzu na san ba Salman ba ne wanda shi ma bai san waye mijin nawa ba. Wurin sauran matan sarkin ta raka ni muka sake gaisawa, duk da kuwa cewar mun gaisa da su washe garin ranar da na zo. Daga nan kai tsaye fada aka raka ni wurin Sarki Suraj. A nan na ɗan jima sosai domin wasu dunkulallun kuramin magungunan da ya rinka bani a baibai. 11:30 na safe, duk wanda ya kamata ya fito domin min rakiya ya hallara a compound na fadar. Bisa jagorancin Z Suraj Sunusu Shirem da kuma jagorancin Nafisa Wada Fulani za mu tafi. Haka suka rako mu suna mai bin mu da fatan sauka lafiya. Sanye nake cikin wani shegen almurin golden lace mai shegen tsada wanda kuɗaɗen da suka lasa suke a bayyane. Wata kafirar yalon alkibba mai ratsin fari-fari wacce aka ƙawata da brown ɗin duwatsu, ita kanta a barkalla ce alkyabbar. Ga nose mask ɗin da Fulani ta bani na sanya, sai baƙin gilas ɗin da na toshe ido da shi ni kaɗai a raina sai mita nake. Wata sabuwa kenan, ko duk wannan ɗin na meye? Haka na shiga furtawa a raina, har zuwa lokacin da muka kai airport. Cikin wasu manyan ƙerarrun motoci na musamman, AVIP section muka zauna. Lokacin da muka shiga wani irin lumshe idanu na yi, ƙirjina na min wani irin lugudan da ban san ko na meye ba. Haka jirginmu ya keta hazo, muna lulawa sararin samaniya wasu addu'o'i na shiga karantawa a zuciyana. Ko zan samu abin da nake ji na lugudan da ake min a ƙirjina ko zai ragu. Ya salam! Na furta a bayyane lokacin da jirginmu ya gama daidaita a sararin samaniya. Tun ina iya lissafa lokuta har na koma awanni, daga haka har wani bacci ya zo ya yi awon gaba da ni, har ban san lokacin da muka ɗauka ba. Sai idan lokacin sallah ta yi a tashe ni ne na sake komawa. Ga wani irin kaina da yake sara min kamar ya rabu da jikina. 12n dare muka sauka a babban airport ɗin ƙasar, inda hasken street light ya haskaka ko'ina na harabar airport ɗin. Wata dunkulalliyar farar mota ce ta zo ɗaukar mu, sai ɗayan kuma da ta kasance ta securities ce. Da taimakon Fulani na samu fitowa, Domin zuwa yanzu kaina kusan zan iya ce muku ma a juye yake, dan ba na gane komi, ga komi ɗin da nake gani bibbiyu. Ita ta shigar da ni har cikin motar, kafin kai tsaye mu lula cikin masarautar Emas. Tafiya ba mai zurfi bace ta kawo mu ƙaton ginin masarautar, wanda kallo ɗaya na magini kaina ya ida sarkicewa. Ba wai na kyawun ginin ba ne, sai kawai na yadda kaina ya sara da wani irin masifar ƙarfi, ƙirjina ya wani irin bugawa, take wani mayen zazzafan zazzaɓi ya kawo min farmaki. Daidai da lokacin da muke shiga ginin masarautar, daidai wata iriyar guguwar iska ce ta turnuƙe sararin samaniya. Masarautar ta shiga juya min, ilahirin compound ɗin ya yi baƙiƙirin tamkar ruwan sama na dab da sauka. Domin ba sautin da ke tashi sai gunjin fitar iska, wanda guguwar take kaɗawa da mugun ƙarfi, gami da tashin duk abin da ta ci karo da shi zuwa sararin samaniya. Abin mamaki, har da ƙananun duwatsu iskan sama take yi da su tamkar ledoji, ƙara gami da rugugi kawai ke tashi. A kuma daidai wannan lokacin Muha Jiddo ta farka a gigice, dafe da ƙirjinta da ke barazana wa rayuwarta. Wata irin zufa na wanko ilahirin jikinta, ba ita kaɗai ba, duk wani mai alhaki akan haka, haka ya tashi a firgicen, haɗi da bugawar zuciya da ta ruhi. Wani irin iska ne kuma ya gilma shu tamkar ƙiftawar ido. Wani irin ƙasaitaccen murmushi Fulani ta sake cike da nishaɗin ganin yadda al'amura suka soma haske tun a farkon tafiyar. Kallonta ta mayar kan Mira, wacce kamar ma bata a cikin nutsuwarta. Gani ta yi fatar jikinta ya yi wani kalan hasken kyau, gami da jan hankalin duk wanda ya yi arba da su, ga wani irin ƙwarjinin da ya lulluɓe ta nan take. Shafo fuskarta ta yi da hannun dama, idanunta lumshe, sumar idanunta na ɗigar da ruwan hawayen da ke bin saman kuncinta. Kirari ta shiga jera ma mahalicci tare da ambato a bayyane. Ta furta, "Ga haske nan tafi a cikin masarautar Emas, mai maganin duhu har abada, zakara shi kaɗai ne sarki. Masu rufaffun ido su farka haka nan, ga mai buɗaɗɗen ainihin nan a gabanku, makamin yaƙin ya bayyana." A daidai wannan lokacin na'urorin da ke jone da jikin mai martaba Sarki Hassan Alhassan suka ɗauki wani irin kururuwar da ya farkar da duk wani makusancin da ke cikin ɓangarensa. Yake shi ne mutum na farko da ya fara bayyana ta cikin wata shegiyar ɓoyayyiyar hanyar da ko su ba su san da ita ba. Shigarsa ɗakin daidai da gilmawar inuwar mutum da ya yi, wanda kai tsaye ba zai tantance ko mace ba ne ko namiji. Wurin faɗinsa ya nufa, domin dama tun da ya dawo ƙasar baccin kirki baya yi. Kullum yana cikin tsaron mahaifinsa da yake a tsakiyar damisai masu farautarsa. Hankali tashe ya kan mai martaba, wanda daidai da shigowar shaƙiƙansa su ma hankalin tashe. Kai tsaye hakan ke musu nuni da an sake poisoning Sarki Hassan kenan. La haula fi sha'atullah. Shi ne kawai abin da ta furta, wani irin jiri na kwasarta. Da sauri zai ya tare ta tana faɗawa a jikinsa, zuciyarsa na wani irin mugun bugu. "Yau mun shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mojidda ta faɗi tana yin kan mai martaba. Wani mugun kallon da yake ya watsa mata ne ya sanya ta jan birki, jikinta na ɗan rawa. Razina maha kuwa, wani irin rumtse idanu ta yi tare da cizar lips ɗinta, da ƙasan haƙorinta, tana jin zuciyarta na mata bala'in bugun da tun da take bata taɓa jin irinsa ba sai akan mutum ɗaya. Kai tsaye yake ya ma mai martaba ɗaukar jarirai yana barin don forum ɗin da shi, domin kai tsaye kulawar faɗinsa yake son ta dawo hannunsa. "Kai jinin masu baƙin jini, ina za ka kai min ɗana? Bayan ga Dr. Shazra Ajan na nan zuwa duba shi. Daga yau na dakatar da duk wani likita duba min mahaifina. A yanzu kulawansa yana ƙarƙashin ikona ne kai tsaye. Idan kuma da mai ja, bismillah, hanyar a buɗe take, right?" Yana faɗar hakan ko inda suke bai sake kalla ba, sai da ya kai hanyar fita. Kana murya a kausashe ya furta, "Ka biyo ni da Habibti a shan clinic room." Kai tsaye zai da ya san da shi yake ya rufa masa baya. Wannan ba lokacin tashin hankali ba ne, don haka sauran jama'ar ɗakin suka rufa musu baya. Da wani irin mugun speed ya ja motar yana ficewa daga baki ɗaya passes ɗin mahaifinsa. Kai tsaye motar ambulance ɗin masarautar ce ta ɗauki a harabar building ɗin clinic ɗin. Manyan Mercedes Benz biyu na bayan ambulance ɗin. Ko kyakkyawar parking ba su yi ba, suka yi saurin fitowa. Babu wanda hankalinsa ba a tashe ba, saboda tsananin tashin hankalin da ke cikin zukatansu. Na ganin yadda yake ya shiga da mai martaba, yayin da jigogin jikinsa suke jin rayuwarsu baya iya kwatanta rayuwa babu shi. Yayin da wasu ɓoyayyun zukatan suke jin Allah ya sa nesa ce ta zo kusa. Aisha ta gaida Ummi, ma'ana ya mutu kenan. Mutuwar da ta kasance rigar kowa, ko ka yi fata ko kar ka yi fata, dolen dolen dole, ka san za ka mutu. Kuma fa ita mutuwar nan ɗaya ce, in aka yi ta ba a taɓa dawowa har gaban abadan abadan. Don me kuma za ka ma wani fatan ya mutu? A rikice suka ƙaraso jikin ambulance ɗin da ke ciki.
Daidai lokacin da nurse na cikin masarautar mata tare da doctors kusan biyar suka yo kan motar aka fito da ita. Cikin gaggawa aka ciki da ita, ita ma tun ana hanya ake ɗaura mata ruwa. Dama tun a cikin ambulance an ɗaura mata cannula tare da fara mata injections. Wani irin yarfar da hannuwansa Zaid ya yi, yana jingina da jikin motar tare da kulle idanunsa, kansa na wani irin sara masa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.